Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 29. To a ɓangaren DJ kuwa tana ta wankan da cikin kulawar Hajiya, ta ƙara kyau, ta yi ƙiba sosai. Zaune suke da Hajiya tana bata labarin abin da ya faru tsakanin Din da Dina. Tun daga ranar suna har zuwa yau da suke kwana 14 da yin suna, sannan ta ɗora da faɗin. Momin shi ta ɗauki zafi sosai wallahi, ta ƙi bashi Dina har yanzu. Yaya Salim ma ya ce bai ga yadda ya zama ba, abin tausayi da shi. Bayan kwana 2 muna zaune a falon da safe, na ji gabana na ta faɗuwa kawai. Kishingiɗa na jikin kujera yana tunani. Wayan momi daga kusa da ke kusa da ni ta yi ƙara, haka saka na miƙa mata ta ɗaga tare da sallama. Sai na ji ta ɗauka tana faɗin, yaushe? Sai na ji ta ƙara faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa ya sa ya huta. Yanzu za mu zo insha Allahu. Banda faɗuwar gaba babu abin da nake, na ka kuna ji na ga waye ya rasu. Tana gama wayar ta ce, tashi ɗauko hijab ɗinki mu je. Ban iya furta komai ba, tashi kawai ne na shiga ɗakin da nake ɗauko na dawo falon, lokacin ita ma ta fito daga ɗaki. Waje muka fita lokacin ban iya buɗe baki na tambayi momi waye ya rasu ba. Banda faɗuwar gaba babu abin da nake ji, haka muka shigo motar direba ya tuƙa muka fita daga gidan. Jin momi ta ambata sunan unguwar mu ya saka ni na kalle ta muka haɗa ido. Na saurin sun da kaina sai na ta ce, ki haƙuri Dina, duk abin da ya faru da mutum muƙaddari ne daga Allah. Ina so ki sani duk abin da Allah ya baka zai iya amsarsa koyaushe ne. Please Dina, ki haƙuri don Allah, kar ki tada hankalinki. Kin ga baki kaɗai bace ba, ina so ki haƙuri da duk abin da ya same ki, kin ji ko? Daga kaina ne tare da buɗe baki na da ƙyar na ce, momi waye ya rasu ko Abba ne? Ina faɗa na fara hawaye, shirin momi ta tare da jawo ni jikinta tana lallashi na. Haka yasa na gane Abban ne ya rasu. Kuka nake mara sauti na ƙara lafiya a jikin momi. Muna yi kwanan layin na fara hango ƙofar gidanmu da mutane, sai na hango motar Din da Salim su ma a gefe ɗaya. Haka ya ƙara tabbatar min da Abba ya tafi inda ba zai taɓa dawowa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da na faɗa kenan tare da ɗauke wannan fashi ne. Tashin hankali da momi ta shiga ba a iya masalta shi, banda jijjiga ni babu abin da take, tana kiran sunana tana faɗi. Dina, Dina, ki tashi Dina, please Dina, me ya same ki? Malam Bakar, kira min Din mana. Ka zauna kana kallon mu, ta faɗa wa direban da yake tsaya kusa da gidanmu ya juyo yana kallo na. Yana fitowa ya samu Salim nan ya gaida shi tare da masa gaisuwa ce. Ina mai gida yake? Hajja tana neman sa a mota, matar shi yanzu ta suma ga can a ciki. Cikin tashin hankali Salim ya wajen motar don Din da suka zo yana cikin gidan su Dina tun kafin kannan abban su su zo da yayin shi guda ɗaya a duniya. Cikin sauri ya ƙaraso da butar ruwa a hannun shi fara zuba min yana salati. Mommy ko ta fi ta ruɗe ganin yadda na sauke ajiyar zuciya saka mommy ƙara kama ni. Tana kiran sunana, buɗe ido na ne na kalle ta kawai sai na fashe da kuka tare da ƙoƙarin ƙwacewa a hannunta ina faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan mun zama marayu, Abba ka tafi ka bar mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Abba na Allah ya gafarta maka. Allah ya sa ka huta Abba, shikenan ya tafi ko momi ba zai dawo ba ko ba za mu ƙara ganin shi ba ko momi? Ina faɗa tare da kallon momi da ke riƙe da ni har yanzu. Salim da ya katse mu yana faɗin, please Zina, ki haƙuri, sauko ku shiga ciki ki je ki wa Abba addu'a, ita kaɗai yake buƙata, kin ji ko? Kamar saka haka na fara ɗaga ƙafa na ina faɗin, to yayi na gode momi, mu je zan yi wa Abba na addu'a, kin ji? Ya tafi ya bar mu kaɗai, shikenan Abba ya tafi. Rufe baki momi ta tana faɗin, ya isa haka kin ji, da na magana ki ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a ranki, kin ji ko? Kira kaina na tare da sakowa don momi ta riga da ta sako da. Gadai da nake tangaɗe saka ta kama ni muka shiga gidan. Muna shiga ɗakin amma muka yi na samu Amina zaune tana jan carbi, sai yayarta take nan garin Kano ita ma ta zo da yaranta su biyu. Duk sun yi aure su ma. Ƙarasa ne na zauna ina ta bin su da kallo sai hawaye da ke zuba a idanuna. Mami ta fara gaisa da mutanen ɗakin ta da musu ta'aziyya. Tashi ne zumbur kamar taɓaɓɓiya ne waje, duk bi na suka yi da kallo har na fita babu wanda ya tanka mu. Ɗakin Abba na nufa inda na ga takalma da kuma kukan inna wato babarsa Abba a cikin ɗakin. Ina shiga na tarar an gama haɗa shi, fuskar shi ita kaɗai ce kawai a buɗe. Ƙarasa ne da sauri na zauna daidai wajen fuskar tare da yin tagumi, sai kuma na fashe da kuka tare da rufe fuskata da hijab. Kamar wacce aka tsikara ne sauri na buɗe tare da faɗin, Abba na please ka buɗe idanunka na ganka, ni na san ba mutuwa kai ba, kawai su ne ba su gane ba. Ga kana ina ganin ka lafiya ƙalau Abba na, ka buɗe idanunka na gani ka ji ko? Na faɗa kamar wata yarinya ina bin ƴan ɗakin da kallo. Ganin Din kusa da ni a zaune saka ni kamo hannunsa yana faɗin, don Allah ka duba mana Abba mu magani, na san bai mutu ba, ka ga fa fuskar sa bata canza ba, wallahi muna son mahaifinmu sosai, ka taimaka min kaji. Riƙo min hannu ya tare da faɗin, kiwa ba addu'a kin ji ko, ita kaɗai yake buƙata yanzu a wajen mu kin ji. Ɗaga kaina da fara tare da fara karanta duk wata addu'a da na sani ina yi masa. Ban wani daɗe a ɗakin ba yayan abban mai shigo yana faɗin, wanda ake jira sun ƙaro su fa a hanzarta. Cikin ƙasa da murya ƙanin Abba ya ce, an gama komai ai, a shigo da makarar.
Babu wanda ya ƙara magana a ciki sai Din da ya kamo hannuna ya waje da ni. Haka ma inda take zaune tana gurzar kuka aka fito da ita a daidai lokacin da aka shigo da makara. Tashi hankali ba a saka masa rana. Makarar da aka shigo da ita ita ce ta hargitsa gidan. Gabaki ɗaya kusan kowa kuka yake a ciki waɗanda suke a tsakar gidan banda Din da ke riƙe a hannuna. Da kuma ni da ido na ya kamar babu hawaye ya kafe gabaki ɗaya. Kukan nake son yi ko na samu sarari na samu sauƙi a raina, amma ina na kasa. Haka ya saka ni sai bin mutane nake da kallo. Ba mu shiga tashin hankali ba sai da aka fito da gawar Abba tsakar gida aka ajiye. Tare da kira su Amina da Umma Jummala da sauran yan uwa. Kuka ya cika gidan gabaki ɗaya. Yayan abban mu ne ya magana ya ce a rage kukan nan, ba haka ba a sanya wa mamaci kuka irin haka, don haka kukan ya ragu. Kowa tsugunnawa ya a gaban gawar Abba suna yi masa addu'a. Ni dai ina tsaye kamar wacce aka dasa na kasa taɓuka komi. Din ne ya sunkuyo wajen kunne na ya ce, je ke ma cikin wanki ki wa Abba addu'a, kin ji ko? Kai na gida tare da ƙara sa na tsugunna kusa da Amina wacce ke zaune ta haɗa kanta da gwiwa. Ta yi shiru kawai. Zaman ni ma ne a wajen ba tare da na ce komai ba. Muna na tsugunna aka zo aka ɗauki makara aka yi waje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zan iya faɗa yadda na ji ba a lokacin don ganin dan gidan gabaki ɗaya ya ƙara ɗinkewa da sabon kuka. Ni ko ɗigon hawaye babu a fuskata, sai bin mutane nake da kallo. Amma fa kana kallo na, ka san bana cikin hayyaci na. Ganin amma ta miƙe ta koma ɗaki sukan tashi zamba bayan ta. Kawai na zube a wajen babu numfashi. Ban sanya aka yi ba sai na farka na gani ana ƙara min ruwa. Kallon ɗakin na fara yi na ga asibiti ne, don haka na gane ashe nan aka kawo ni. Ina juyawa ɗaya ɓangaren na gadon zaune ya kafe kanshi, ya dafe kanshi. Sai momi da ke zaune ita ma ta yi shiru. Ganin na juyo saka ta tashi da sauri tana jero min sannu. Shi ma tasowa da sauri ya ƙaraso yana kallo na ba tare da ya ce komai ba. Kallon su kawai nake ji nake kamar ba ni ba. A lokacin da duk jikina ya saki bana jin ƙarfi ko kaɗan. Momi ce ta kalle shi ta ce, ya za a yi kenan, ya kamata a samu ko ruwan ti ne a bata ta sha. Ka ga yini guda babu abin da suka a cikin ta gasha tara yayi yanzu ko ana sai da a ƙofar asibitin nan sai ka siyo mata ta sha ko? Cikin sanyin murya ya ce, Momi sai dai ki je gida ki dafa mata kawai, tunda direba yana nan sai ya kai ki ko? Kallo na ta ce, ya ta me zaki ce? Cikin ƙasa da murya alamar jin jiki na ce mata, kunu zan sha kaɗai, bana son warin abinci. To ta ce tare da juyawa ta fita. Ido na rufe kawai ina tunanin halin da Amina take ciki yanzu. Kawai ji ne an ɗaga ni sama. Bude ido ne da sauri na ga mun haɗa ido da Din da ke rungume da ni har ya shiga toilet. Ba da ƙarfin hana shi haka yi min wanka tare da ɗauro min zani da ke jikina kuma ɗauko ni. Ya fito da ni sai lokacin na ga ashe wannan ɗakin ne da cikin ofis ɗin shi. A bakin gadon ya ajiye ni sannan ya fita daga cikin ɗakin. Ɗan mintuna yayi sai gashi ya dawo da leda a hannunsa. Mai ya fara ƙoƙarin buɗewa zai shafa min, da girgiza kaina na ce, ba na son ƙanshin wannan, please kar ka shafa min. Ji abin da na ce ya saka shi ɗauko hijab ɗina ya saka min sannan ya zauna a kusa da ni tare da jawo ni jikinsa ya kwanta. Ni ko na ji daɗin hakan don cikin 'yan kwanakin nan ba ƙaramin son ƙamshin turarensa nake yi ba. Lumshe idona na tare da ƙara lafiya a jikinsa ina shaƙar ƙamshin jikinsa. Jin muryar shi ne yana faɗin, Mummy na ce, Mummy na ce please ki haɗo mata da kaya wanda za ta canza ko? Shiru na ji yayi zuwa can ya ce, ba ma sai kin dawo ba, ki ba direba kawai ya kawo. Ki bari sai gobe tunda gari ki huta kawai. Ban san me ta ce masa ba na ji ya ce, please mommy ki huta don Allah, ke ma na san kin gaji wallahi, don Allah kar ki dawo, ki bari sai gobe. Yana da ji yayi shiru sosai sa na zaton ko ya gama wayan ne. Na buɗe ido na kalle sai na ga wayan yana kunnen shi ya rufe idanu kawai yana sauraron abin da take faɗa. Zuwa can na ji ya ce, to, tare kuma da saka min a kunne. Muryar mommy na tana faɗin, ya taya jikin naki yanzu? Cikin dauriya na ce da sauƙi mommy. Ajiyar zuciya ta sauke sanda ce, okay, kina so ki dawo ko kuma na barki da son? Mommy ki kwanta kawai ki huta, ai na ji sauƙi, ni ma so nake a kai ni wajen Amina na ganta. Cikin sauri ta ce, ki haƙuri zuwa gobe ki ƙara jin daɗin jikinki, kin ji ko? Daga kaina ne kamar tana ganina na ce mata, to mommy, yauwa Allah ya miki albarka, Allah ya ƙara sauƙi, sannan kin ji ko? Gyaɗa kaina na ƙara yi tare da faɗin, amin mommy, na gode. Wayan ya ɗauke mai da kunnensa yana faɗin, na gode mommy. Banza ta yi masa ta kashe wayanta. Kallo na yake ta ni kuwa na mai da ido na na rufe tare da faɗin, kira min Amina don Allah. Bai magana ba har na buɗe ido na kalle shi tare da ƙara buɗe baki zan yi magana yayi saurin katse ni da faɗin, in kira ta ki kama yin kuka ko? Ba kuka zan yi ba, haƙuri zan bata. Shiru yana kallo na sannan ya kira wayan nata tare da kara min a kunne. Ɗauka ta tare da sallama na amsa tare da faɗin, Amina ki yi haƙuri, na faɗa tare da zubowar hawaye. Muryar ta da shi ta ce, Dina ya jikin naki? Da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. Sannan kin ji, ki yi haƙuri ki taiwa abban ku addu'a kin ji, ita kaɗai yake buƙata ba kuka ba ko wani abin, kin ji ko? Kada kana ya don kuka ya ci ƙarfi na, idan na ce zan yi magana sai ne kuka. Kane da hawaye yake zo min ya saka Din ya ɗauke wayan ya kara a kunne tare da gaida Amina. Ajiyar zuciya ta sauke tana amsawa. Cikin sanyi ya shiga kwantar mata da hankali har ya ji ta ɗan saki tana ƙara tambayar shi jikina. Sun jima suna magana sannan suka yi sallama.
Kallo na yi nima lokacin na kalle shi, don haka muka da idanu da shi. Murmushi ya min tare da shafa kaina zuwa fuska na. Muna haka ɗakin ya shiru. Sai aka ƙwanƙwaso ƙofar ta can falo, aka yi suka ya ɗaga ni zaune ya fita daga cikin room ɗin zuwa ofis ɗinsa. Shigowa suka yi tare da Salim da kuma Dija. Ƙarasowa wajena ta rungume ni tare da sakin kuka, ni ma kuma kukan na saki ina riƙe ta sosai cikin sanyi. Ya Salim ya ce, "Ya muka yi da ke?" Ɗagowa ta daga jikina tana faɗin, "Wallahi yayi na kasa riƙe kuka na da na ga Dina, please kai haƙuri ka ji ko?" Ta faɗa cikin kuka. Din samun waje ya zauna ba tare da ya ce komai ba. Ya Salim ne ya yi ta mana masiya har muka yi shiru. Kama hannun Dija ne tare da faɗin, "Ina Mamisha kuma?" "Tana wajen Ammi, a shan na barta ta yi bacci." Gyaɗa kai ne tare da faɗin, "Dama kuna can har yanzu?" "Eh, muna can, har Hajiya ita ma tana can, sai an jima za mu je gida." "An gode sosai, Allah ya bar zumunci." Shiru ta min, dama na san da wuya ta kula ni don ba ta son godiya da nake mata idan tana yi min abu. Ƙofar ofis ɗin da aka ƙara buga, ya Salim da ke tsaye ya saurin tafiya zai buɗe, sai gashi da jog, sai kuma flask ɗin abinci, sai wata jakar yar babba da alama kayana ne a cikin shigo yana ajiyewa ya ce, "Gashi direba ya ce in ji Mommy wai ka kira wata." To ya ce tare da kiran wayar Mommy ɗin. Su yi magana sannan ya miƙe yana ɗauko jog ɗin, ya ɗauki kwaf ya sha ruwa, ya zuba min kunun ya miƙa min yana faɗa, "Mommy ta ce ki shanye cikin kwaf ɗin nan biyu kafin ki kwanta." Daga kaina ne na karɓa tare da fara sha. Kalan DJ ya ce, "Ke ma gashi nan ki sha don ba lallai kin ci wani abin ba." To ta ce sannan ya ɗauki flask ɗin abincin ya ce da Salim su ja ofis ɗinsa. Ina gama shanyewa na miƙa DJ kofin na ce, "Gashi ki zuba ki sha." Kalona ta ce, "Ko dai na ƙara miki tunda Mommy ta ce ki sha kwaf biyu?" Girgiza kaina na ce, "Kafin na kwanta an jima zan ƙara shan. Ki sha kawai." Murmushi ta ce bayan ta gama sha ta kalle ni tana faɗin, "Please dai ki haƙuri kin si na san zafin rashin uba, ni ma duk da dai bani da wayo a lokacin, amma duk wanda na gani mahaifin shi ya rasa yana bani tausayi kuma yana tuna rashin nawa mahaifin. Amma ba mu da yadda za mu sai dai mu yi musu addu'a, ita suka buƙata a wajen mu yanzu. Don Allah ta ki haƙuri kin ji, ki rage damuwa ko da abin da ke cikin cikin ki. Ya Salim ya faɗa min cewa idan har kika ci gaba da yawaita tunani da damuwa za a iya rasa cikin da ke jikinki. Kuma ke ma za ki iya shiga wani hali, kin ga ko ba za mu so haka ba. Ke ma ba za ki so abin da za ki ɗaga wa Ammi hankali ba ko? Yau yini guda ta yi da damuwa. Kin ga gara ki dage ki fidda abin daga cikin ranki. Ko da amma please dai ki haƙuri kin ji ko, na san kina jin zafi a ƙirjinki. Amma da haka zaki daure ki mai da komai ba komai ba, kin ji ko?" Gyaɗa mata kaina ne na cin, "Insha Allah zan yi ƙoƙarin haka." Koma na kwanta aka muke dan taɓa hira jefi jefi a lokacin da suka shigo wajen 10:40. Ya Salim ya kalle ni ya ce, "Dina, Allah ya ƙara sauƙi, sannan kin ji, bari mu je gida, dare yayi, zan mai da Hajiya amanar da ta bani." Murmushi ne na ce, "Ai ko dai gara ku je don gashi nan har 11 ta kusa, mun gode sosai, Allah ya tsare hanya." Amin suka amsa da shi. Fita suka yi, Din ya bi su ya kulle ofis ɗin ya dawo ya kulle ƙofar nan ma. Ina kwance da hijab ɗin da ya saka min ya ƙaraso tare da ɗago ne ya ce, "Tashi ki saka kayan bacci sai ayi allurar da ta rage idan kin ci abinci ko?" Ido na ne ya ciko da hawaye na ce, "Allah ni na ji sauƙi fa, kar a yi ta please," na faɗa ina shirin fita yin kuka. Hadere ya ce, "In dai wani hawayen ya zubo biyu zan miki Allah." Sauran maida su na ina tashi zaune. Da kanshi saka min doguwar rigar da mami ta haɗo da ita cikin kayan da ta aiko min da su. Ya miƙar da ni tsaye ya gyara sannan ya maida ni ɗaki bakin gado yana faɗin, "Dama tun kafin yau kin saka kanki damuwa, gashi nan duk kin bikin rame kamar wanda nake wutsura ina ci ko?" Shiru ni dai ban ce komai ba. Bayan ya gama allurar na koma na kwanta, shi kuma ya shiga toilet wanka ya zo ya buɗe wata akwati da ke ajiye a ɗaki ya ɗauko jallabiya ya saka a jikinsa sannan ya kashe wutar ɗakin ya ƙaraso yana faɗin, "Tashi ki ƙara shan kunun, ai DJ ta ce min baki ƙara ba." Ya tsina fuska ne na ce masa, "Sai an jima zan sha." Bai tsaya jin abin da na ce bai ɗauko ya zuba min tare da ɗago jikinsa ya fara bani da kanshi. Yana bani ina sha, shi ma yana ɗan sha kaɗan kaɗan har muka shanye sannan ya kama ni muka shiga toilet muka yi brush. Washe gari tun asuba ina tashi na fara sallolin da ake bi na don yanzu jikina yayi ƙarfi ba kamar jiya ba da sai an kama ni nake iya tafiya. Bayan na idan ne na koma kan gado na kwanta kusa ya koma kan gado na kwanta kusa da shi. Jawo ne jikinsa tare da ƙara lulluɓe mu. Na muka fara bacci sosai, ban farka ba sai wajen 9 na safe, kasancewa har lokacin allurar da aka yi min ba su gama saki na ba na bacci, shi yasa ko lokacin da ya tashe ni baccin bai ishe ni sosai ba. Wanka muka ba mun gama shirya ne direban mu ya kawo mana breakfast. Ni dai kunu kawai na sha na koma na kwanta. Fita ya can ofis ɗinsa ya ci abinci ya gama sannan ya dawo nan don na ce masa ba na son warin komai. Magunguna ya bani na sha sannan ya ɗauko min hijab ya saka min tare da faɗin, "Za ki iya tafiya kuwa? Da so nake mu tafi gida don na san mutane zuwa yanzu za a yi ta tambayar ki." Cikin dauriya na ce, "Zan iya, mu tafi." To ya ce muka tashi za mu tafi, ya kamo jikinsa muka fito. A motar shi muka tafi, muna zuwa muka sami ƙofar gidan da mutane sosai.
Dan na tsaya na gama gaida mutane, dan yawancin su duk na san su kuma su ma duk sun sani. Tare da shi muka shiga gaida mutanen gidan sannan ya fita. Ina shiga ɗaki amma na samu Dija har ta zo. Na aka shiga duba ni ina amsa. Kan kujera doguwa na ƙarasa ganin babu kowa a kai na kwanta. Ido na yana rufe. Na ji daga tsakar gida ana sallama. Hajiyar Dija ce ta fita, sai ga ta dawo tana faɗin, "Amin Dina, ga abinci an kawo fa, a ina za a ajiye su?" Cikin mamaki Ammi ta ce, "Daga ina kuma?" Wai ɗin ne ba su aikin shi tun jiya, yanzu matar da suka zo tare take faɗin haka. To an gode masa Hajiya, karɓa kawai ki saka ko a cikin kicin ne tunda babu komai a ciki. To ta ce ta koma tana ba da umarnin da za a saka abinci domin akwai yawa sosai. Amma ce ta kalle ni ta ce, "Me zaki ci mama na?" Ya tsana fuska ne na ce, "Babu komai Ammi, na sha kunu kuma na taho da sauran yana cikin mota." Kallona ta ƙara ta ce, "Ya zaki zauna da yunwa kuma ya kamata ki samu abin da kika ci gaskiya. Ni dai ko zaki sha shayi a zubo miki, ga bread can ɗazun aka kawo shi da yawa daga wancan gidan biredin na bayan layin. Ashe mijinki ya ba da kuɗi mai yawa aka kawo mana da safe. An gode, Allah ya ba da lada," na faɗa yana gyara kwanciyata. Mai bata zo sai wajen ƙarfe 2, ita ma da uban kuloli manya har guda uku. A dai lokacin muka kuma aka fara shigo da ruwan leda shi ma mai yawa sosai, sai daga baya muke ji ashe wai Salim ne ya aiko da shi. Gaskiya babu abin da za mu ci da bayan Allah nan sai godiya, saboda sun taimaka mana sosai ba kaɗan ba. Haka na ci gaba da kwana a gidanmu har aka yi sadakar uku. Mutane sun ragu sosai, amma duk da haka ban ji Momi ta ce na bi ta ba. Shi ma kuma ban ji yayi magana ba, ko dan dama ai ba a gidan shi nake ba. Cikin kwana hudun da na yi wata rama sosai ba kaɗan ba. Sai dai na yi kyau, fata ta ƙara murjewa, na ƙara haske. Duk wanda ya kalle ni ko bai san ina da ciki ba ya yi tunanin ina da shi don yadda na koma. Yau ne aka sadaka maka kuma yau ne kusan kowa zai tafi. Amma ban da wata tsohuwa yar uwar su Amina da ta zo, don na ji an ce za ta zauna har Ammi ta fita ta gaba. Bayan sallar isha'i Momi ta kalle ni ta ce, "Dota, yau sai mu koma gida tare ko?" Na rai na rai da ido na kamar zan yi kuka. Da daidai ke na ce, "Eh Momi." Abin da na iya faɗa kenan. Da kuma cikin ɗaki na ina haɗa kayana wanda Momi ta kawo min su. Sai wajen 10 sanan Daɗi ya zo. Daɗi ma ya ƙoƙari sosai, sai bayan sadakar uku nake jin ashe tare da shi aka kai Abba, kuma kullum sai ya zo har aka yi uku. Haka ma yau tun safe suka zo tare da Momi. Aka yi addu'a da shi sannan ya ba da sadakar kuɗi mai yawa ya tafi. Bayan sun gaisa da Amma muka fita don tafiya. Ban iya yin sallama da Amma ba ne sauran fita na bar gidan. Sa'atu ta ɗauko min kayana ta rako ni har waje tana sharar hawaye. Mun tafi, Daɗi da Momi ke yin hira, ni dai shiru ne ina ta kallon hanya. Sai lokaci zuwa lokaci da nake share hawayen da yake zubo min. To muna shiga cikin gida, ɗakin da na sauka a cikin na ƙarasa na zauna a bakin gado tare da yin tagumi. Tunanin nake na rayuwa, shikenan Abba ya tafi ya bar mu. Ba za mu ƙara ganin shi ba. Ya tafi ya bar mu, shikenan duk ciwon nan ya ƙare kuma Allah sarki Abba. Cikin sanyin murya na fara faɗin, "Na yafe maka Abba, duk abin da kai min na yafe, dawa ban taɓa riƙe ka a raina ba. Kuma na daɗe da yafe maka. Allah ya ji kanka Abba na. Allah ya maka rama, Allah ya sa ka huta." Ina kawo ƙarshe na ji Momi da ta shigo ɗakin ba tare da sani na ba ta ce, "Amin." Kallanta ne tare da goge hawayen ido na, ina ƙaƙaro murmushi. Ƙarasuwa ta kusa da ni ta zauna a bakin gadon da nake tana kallo na ta ce, "Ki haƙuri Dina, kin ji ko? Allah da ya baku shine ya karɓi abinsa. Duk sanda muke masa ya fi mu san shi, don Allah ki haƙuri ki cire damuwar nan a ranki. Addu'a mu kawai yake buƙata yanzu ba komai ba, kuma ko da kin yi ta kada ki ta saka damuwa a ranki, ba fa zai taɓa dawowa ba, sai dai ki saka kanki wani ciwon da zai zo ya tasarwa da kowa naki hankali. Kin ga ya miki ita kuma za ta yi ne, wani hali za ta shiga? Please daughter, ki daina damuwar nan, kin ji ko? Haka nan yanzu ki tashi ki wanka, ga mijinki nan zai zo ku tafi gidan. Idan kuna tare na san zaki rage damuwa. Gobe idan zai fita zan ce ka min ki nan, kin ji ko? Allah ya miki albarka ya baki lafiya, kin ji ko?" Ƙasa ne da kaina tare da amsa a cikin raina. Tashi ce tana faɗin, "Ki tashi ki wanka, kin ji ko? Idan ya zo ya haɗa kayan naki. Allah ya muku albarka." Nan dai a fili na amsa da amin, sannan na miƙe na yi toilet ɗin. Wanka ne sosai don kusan kwana na 2 kenan ban yi wankan ba. Ina jin gandar yin wanka. Kwana 2 sosai ga kasala da take damu na, haka suka sai dai na yi ta kwanciya kamar ruwa. Sai shan agwaluma kamar me. Ina zaune a gidan mutuwan nan sai na sha sama da 10 lokaci ɗaya, don dai ma innar Murja ta hana ni. Bayan na fita, a doguwar rigata na ta bacci kawai na saka ta da shafa mai, na fesa turare, na koma saman gado na kwanta don aikin da na yi na wanka zuwa saka kayan har na gaji. Ina nan kwance ina ta aikin tunani ya shigo ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Amsa ne tare da ba tare da na tashi ba a wurin bai ƙaraso yana kallo na. Duk na rame na ƙara haske sosai, sai idanuna da suka ƙara fitowa sosai. Zama yana taɓa wuyana, na buɗe baki cikin sanyi na ce, "Sannu da zuwa. Yauwa baby, ya jikin naki? Na ji da ɗumi ma, kuma gashi na ga alamar har yanzu ba kya jin ƙarfin jikinki ko?" Gyaɗa kaina ne. Tashi ya tsaye yana faɗin, "Mummy ta ce ba za ki iya haɗa kayan ba. Ko mu bar su sai gobe tunda za mu zo gobe ma ƙila." Shiru ni dai ba tare da na ce masa komai ba. Ɗago ne yana saka ya saka min hijab ɗin Da ya ɗauko a cikin akwati ne ya saka min, sannan ya ɗauko wayana da ke gefe ya zura a aljihu. Duk ina kallon shi, kama hannuna yana.